Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Yau Laraba 15 ga watan Maris ɗin shekarar 2023. Mahmud Lalo ne tare da Aisha Ma'azu muke farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Kafin ku ji rahotannin da muke tafa da su, ga Aisha da kanin labaran duniya.
To Mahmud, hafsoshin tsaron Amurka da na wasu ƙasashe 50 za su gana a yau Laraba da kan samarwa Ukraine ƙarin makamai. Wata kotun soja a Somalia ta ba da umarnin aiwatar da hukuncin kisa kan wasu 'yan ƙungiyar ta da kayar baya ta Al-Shabaab. Ministan kuɗin Burtaniya ya bayyana kasafin kuɗin ma'aikatarsa a yau Laraba, yayin da ma'aikata wasu ɓangare kuma suka shiga yajin aiki don jan hankali akan bambance-bambance na albashi da suka da kuma hauhawar farashi.
Kanin labaran duniyar kenan. To a Najeriya, yayin da aka tunkari zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisun jihohi, kowane irin shiri jami'an tsaro suka yi don tabbatar da an gudanar da zaɓen lami lafiya?
Hukumar 'yan sanda ta ɗauki kyakkyawan matakai na tabbatar da cewa an yi zaɓe cikin kwanciyar hankali, kuma jami'anmu wanda suke fararen kaya an watsa su lungu da sako na Najeriya.
To a jihar Adamawa da ke Arewa maso gabashin Najeriya, kamar sauran jihohi, jam'iyyun siyasa ne ke ci gaba da yin haramar tunkarar wannan zaɓe.
Muna da kyakkyawan zato cewa za mu yi nasara a wannan zaɓen.
Batun kada gwamna mai ci, mu baya ma ba mu tsoro ko kuma shakka ko misƙala zarratin.
Muna kuma tafa da somin taɓin hirar da muka yi da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu, da kuma shirin Arewa a Yau wanda Nasiru Adamu El Hikaya zai gabatar, da kuma kaɗan daga cikin ra'ayoyinku, amma bari mu fara da shan labaran duniya tukuna.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya. Da akwai yiwuwar cewa batun samawa Ukraine ƙarin makamai iya kasance kan gaba cikin abubuwan da za a tattauna yayin da hafsoshin tsaron Amurka suke shirin ganawa da hafsoshin tsaron kimanin ƙasashe 50 a yau Laraba, inda za a tattauna makaman da Ukraine take buƙata don kare kanta daga mamayar Rasha. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ne zai jagoranci ganawar da za a yi ta yanar gizo daga Pentagon bayan da ƙungiyar tsaron dakarun Ukraine suka haɗu a filin jirgin saman Ramstein a Jamus. Jami'an Amurka, Tarayyar Turai da NATO duk sun yi alkawarin ƙara ƙaimi wajen samarwa Ukraine ƙarin makamai da masu kansu yayin da ake ci gaba da yaƙi babu ƙaƙƙautawa a Ukraine sama da shekara guda bayan da Rasha ta fara barin wuta. Wata tawagar 'yan Myanmar za ta kai ziyara sansanin 'yan gudun hijirar Rohingya a Bangladesh cikin wannan makon domin tantance wasu 'yan ɗaruruwan mutanen da ake duba yiwuwar komawarsu ƙasarsu ta asali ƙarƙashin wani shirin mai da mutane matsugunansu a matakin gwaji. Ko da yake jami'an Bangladesh sun ce har yanzu ba a tabbatar da lokacin da za su tafi ba. Kimanin 'yan gudun hijira musulmai 'yan Rohingya miliyan 1 ne suke zaune a sansanonin 'yan gudun hijira da ke gundumar iyakar Cox's Bazar a Bangladesh. Mafi akasarinsu sun guje wa samaman sojojin Myanmar ne a shekarar 2017. Kwamishana mai kula da harkokin tallafin 'yan gudun hijira da mai da su gidajensu, Muhammad Mizanur Rahman, ya faɗa wa Reuters cewa 'yan gudun hijira 1,140 ne ake shirin mai da su wato ƙasarsu a ƙarƙashin shirin. Kuma a yanzu an kammala wa mutane 711 duk abubuwan da ya kamata. Ministan kuɗin Burtaniya ya bayyana kasafin kuɗin ma'aikatarsa a yau Laraba, yayin da ma'aikata a wasu ɓangare suka shiga yajin aiki don jan hankali akan bambance-bambancen albashinsu da kuma hauhawan farashin kayan masarufi. Jeremy Hunt yana shirin bayyana a gaban majalisa domin bayyana yadda zai bunƙasa tattalin arzikin Birtaniya. Hunt ya kore kiran rage haraji, sannan ya bayyana sabon kuɗi da za a kashe akan tsaro dala biliyan 6.1 da kuma ƙarin kuɗi da za a kashe a fannin kiwon lafiya. Sannan kuma gwamnatin ta ki amincewa da buƙatar ma'aikatan gwamnati na yi musu ƙarin albashi domin rage raɗaɗin tsadar rayuwa, tare da bayyana cewa babu abin da ƙarin albashin zai haifar illa ta'azzara wato tsadar rayuwar ta ta'azzara.
To nan gaba kaɗan Aisha za ta kawo mana ƙarshen labaran duniyar. Yanzu bari mu leƙa taskar rahotanninmu. A Najeriya, yayin da zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisun jihohi ke ƙara karatowa, hukumomin tsaro a ƙasar na ci gaba da bayyana irin matakan da suka ɗauka domin ganin an gudanar da zaɓen lami lafiya.
Hakan na zuwa ne yayin da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro, Manjo Janar Babagana Monguno ritaya, ya gargaɗi masu shirin tada zaune tsaye, kamar da za ku ji a wani rahoto da Hassan Maina Kaina ya aiko mana daga Abuja.
What we do not want to happen is for anybody to preempt and to take the law into his or her own hands. I want to be very, very clear on this.
Mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan sha'anin tsaro, Major General Babagana Monguno kenan, ke aikewa da gargaɗi ga duk masu ruwa da tsaki da su guji raga malam masallaci ko ɗaukar doka a hannu yayin zaɓen gwamnoni da za a yi ranar Asabar mai zuwa idan Allah ya kai mu. Inda ya ƙara da cewar zaɓen na gwamnoni da 'yan majalisun jihohi ka iya zama mai sarƙaƙƙiyar gaske, ba kamar na shugaban ƙasa ba. Duba da kalaman na mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro cewar zaɓen na gwamnoni ka iya zama mai sarƙaƙiya, na tuntuɓi mai fashin baki kan al'amuran siyasa, Dr. Sa'id Ahmed Dukawa na sashen kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero, ko ta wace fuska yake kallon waɗannan kalamai?
Samun barazanar tsaro a wasu jihohi a wannan zaɓen ba za ta wuce cewar akwai jam'iyyu masu ƙarfi da kowace ake ganin za ta iya yin tasiri ba, kuma za ta iya yiwuwa jam'iyya mai mulki ta matsu akan ba za ta faɗi zaɓe ba, sannan kuma jam'iyyar hamayya mai ƙarfi ta matsa akan sai ta karɓi mulki. To wannan watakil shi ne abin da yake zai iya aukuwa.
It is therefore important for parties and candidates to speak to their agents and supporters.
Shugaban hukumar zaɓen Najeriya kenan, Farfesa Mahmud Yakubu, ke jaddada buƙatar da ake wa jam'iyyun siyasu da kuma 'yan takara na su ji hankalin wakilai da magoya bayansu kan muhimmancin zaman lafiya yayin shi wannan zaɓe. Su kuma ɗau wannan zaɓe a matsayin gasa ba yaƙi ba.
To see the election as a contest and not war.
Dangane da samar da tsaro yayin shi wannan zaɓe, na tuntuɓi CSP Almustapha Sani da ke sashen hulɗa da jama'a a hedikwatar 'yan sandan Najeriya, kawo yanzu kowane irin shiri suka yi?
Hukumar 'yan sanda ta ɗauki kyakkyawan matakai na tabbatar da cewa an yi zaɓe cikin kwanciyar hankali. Kuma hukumar 'yan sanda ƙarƙashin jagorancin shi Inspector General na 'yan sanda ba da ma ƙarin kayayyakin aiki ga dukkan jihohi domin a tabbatar da wannan tsaro. Kuma jami'anmu wanda suke fararen kaya an watsa su lungu da sako na Najeriya domin su samo mana bayanai na sirri akan wanda suke so su tayar da tarzoma.
Za dai a yi zaɓen ne na kujerun gwamnoni 28 da kuma 'yan majalisun jihohi guda 993. Kuma jihohin da ba za a gudanar da zaɓen ba su ne Anambra, Edo, Bayelsa, Ekiti, Imo, Ondo, Osun da Kogi. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
Yanzu kuma ga Aisha ta dawo da ƙarshen labaran duniya.
Wata mahaukaciyar guguwa mai ƙarfi, Cyclone Freddy, tana ci gaba da yin barna a Afirka ta Kudu, inda ta yi sanadiyar hallaka akalla mutane 56 a Malawi da Mozambique tun da ta afka yankin karo na biyu tun ranar Asabar da ta gabata, hukumomi suka tabbatar. 'Yan sandan garin sun ce mutane 51 a Malawi da kuma wasu 36 a Chilobwe, cibiyar kasuwancin Blantyre da ke tsakanin wato tsakiyar ƙasar ne suka mutu, yayin da wasu da dama kuma suka bata ko kuma suka yi rauni. Hukumomi a Malawi sun ba da rahoton cewa mutane biyar ne suka mutu a ƙasar tun ranar Asabar. Waɗanda suka mutu a Malawin sun hada da mutane biyar 'yan gidan ɗaya waɗanda suka mutu a Ndirande, birnin Blantyre, bayan da mahaukaciyar guguwar iskar Freddy da ruwan sama mai ƙarfi kamar da bakin ƙwarya ya lalata gidansu, a cewar rahoton 'yan sanda. Daga ƙarshe, wata kotun soja a Somalia ta ba da umarnin a aiwatar da hukuncin kisa kan wasu 'yan ƙungiyar ta da ƙayar baya ta Al-Shabab, waɗanda ta ce sun yi shigar burtu a matsayin likita da soja domin su samu damar kai haren bam da harbe-harbe. Kotun ɗaukaka ƙarar sojin da ke Mogadishu a yau Laraba ne ta ba da umarnin aiwatar da hukuncin kisan ga mutanen waɗanda wato maza uku. Kotun ta ce Muhammad Abdi Nur Jiro, ɗan shekaru 38, ya yi amfani da sunan ƙarya har ma da kiran kanshi Dr. Fana, sannan ya ce shi likitan ƙwaƙwalwa ne. Hukumomi sun ce shi ke da alhakin kai harin da ya kashe wato mutum 20 a wani gidan cin abinci a Mogadishu a shekarar 2021.
Hukumomi sun ce tun shekarar 2021 ya kai hare-haren bam biyu wani gidan cin abinci a Mogadishu, inda ya kashe mutane 20.
A gaida Aisha Mu'azu da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To, ƙasa da kwanaki 4 da suka rage a yi zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisun jihohi a Najeriya, wasu daga cikin jam'iyyun da ke takarar kujerar gwamna a jihar Adamawa da ke arewa maso gabashin ƙasar da mazauna jihar sun bayyana yadda suke haramar wato tunkarar wannan zaɓe mai ɗimbin tarihi. Lado Salisu Muhammad na ɗauke da ƙarin bayani daga Yola.
Tuni dai wasu 'yan takarkarun gwamna a jihar Adamawa na ci gaba da kimtsawa domin tunkarar zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisu a jihar Adamawa. Mr. Solomon Kumangar shine mai magana da yawun gwamnan jihar Adamawa wadda ke neman zagaye na biyu a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP, wadda ya ce.
A shirye wannan gwamna yake, ko gobe na aka ce za a yi zaɓen nan, wannan gwamna a shirye yake, saboda muna da kyakkyawan zato cewa za mu yi nasara a wannan zaɓen.
A ɓangaren jam'iyyar APC kuwa, Malam Ahmed Sajo shine mai magana da yawun Sanata Aishatu Dahiru Ahmed Binani, wadda jam'iyyar APC ta tsayar a matsayin 'yan takarar gamna a jihar Adamawa, wadda ya ce sun kammala dukkanin shirye-shirye domin shiga wannan zaɓen kuma su ne da nasara.
Batun kada gwamna mai ci, mu baya ma ba mu tsoro ko kuma shakka ko misƙala zarratin. A kasancewar ta mace, mutane na dubawa wai zancen zaɓen mace yana da wahala. To ita Aishatu Binani babu abin da take da shi ma da yake nan muhimmin kamar tausayawa al'umma da take yi.
Wasu daga cikin 'yan jihar Adamawan na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu mabambanta. Wasu na ganin ya kamata gamna Ahmadu Umaru Fintiri na tutar jam'iyyar PDP ya sake dawowa a zagaye na biyu, wasu kuwa na ganin akasin hakan.
Eto, a nawa kam bai dace ba yawa, saboda shi mutum ne wanda ya yi kamun ludayinsa mun gani a lokacin gwamnatin Baba Mai Mangoro yana speaker, an ba da awo kyauta, aihuwa kyauta, tsoho mai shekara 60 duka jinyan su kyauta, amma shi ya gagara ya ba da wannan abun da Baba Mai Mangoro din ya bayar.
Abin da sa muke so ta zama mana gwamna, na farko dai Hajiya Aishatu Ahmed Binani ita ba bakuwa ba ne a wurin mu, especially mu 'yan Adamawa, Adamawa State baki ɗaya. Ta yi member House of Representatives, ta taimaka wa al'umma ƙwarai da gaske inda baka tsammani. Ta riƙe kujeran senator local government guda bakwai, ta taimaka ƙwarai da gaske.
Ma iya cewa dai ba a san macito ba sai miya ta kare, domin kuwa jam'iyyu 13 ne ke shirin shiga takarar gwamna da na 'yan majalisu a jihar Adamawa, waɗanda suka hada da jam'iyyar PDP mai mulki a jihar, sai kuma jam'iyyar APC da kuma SDP, haɗa ma da ADC, sai kuma jam'iyyar Labour Party da kuma jam'iyyar ANPP da dai sauransu. Lado Salisu Garba, Muryar Amurka, daga Adamawa a Najeriya.
To, a Najeriya har ila yau, shugaban jam'iyyar APC mai mulki, Sanata Abdullahi Adamu, ya ce shan kaye da wasu jigajigan jam'iyyar su suka yi a zaɓen ranar 25 ga watan Fabrairun shekarar 2023 abin a yaba ma jam'iyyar su ne bisa shirya zaɓe na gaskiya. Shugaban jam'iyyar ta APC ya bayyana hakan ne a wata hira ta musamman da ya da sashen Hausa na Muryar Amurka a Abuja.
To ni ina chairman na APC na Najeriya baki ɗaya. Ɗan takara na APC a mazaɓata ya faɗi. Wanda ya ci zaɓen shugaban ƙasa a mazaɓan shi a Legas, ya yi gwamnan Legas shekara 8, ya faɗi. Gwamna a Kebbi shekarar shi ta 8 kenan, ya faɗi. Gwamnan Katsina, jihar shugaban ƙasa, ya faɗi. In akwai wani abu da ya kamata ba shi ne a yaba mana, babu son zuciya, babu ha'inci. Saboda haka yadda aka zaci ba haka ya kasance ba. Duk mai mutum mai wanda ke mai hankali kuma mai gaskiya dole ya yaba mana, don ba wanda zai zaɓe yana kan gado ya so ya faɗi.
Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu kenan. Kuma wannan somin taɓa ne za mu kawo muku cikakkiyar hirar a shirinmu na gaba idan Allah yadda. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Domin fa'are wada hargitsi da yawan ɓarna ba kariya.
Arewa a yau.
Masu sauraro, barkamu da kasancewa shirin Arewa a Yau da ke duba lamuran da suka shafi yankin Arewa mai jihohi 19, kama daga lamuran tsaro, kuncin tattalin arziki, gararambar yara ƙanana kan tituna, tarbiyya, tarihi da sauransu. A sabon shirin za mu duba shawarwarin samun bakin zaren dawo da Arewa kan yadda yankin yake a rabin karnin da ya gabata. Ba kalubalen tsaro ko bambance-bambancen da kan kawo saɓani a tsakanin al'ummar yankin mai yawan ƙabilu, addini da al'ada. Akasarin masu sharhi na cewa matuƙar aka ɗauki wasu matakai masu ma'ana, za a iya kawo gyaran da ake buƙata. Muna tare da Dr. Kabiru Ɗanladi Lawanti na Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria da shugaban kwamitin 'yan sanda na Majalisar Wakilai Usman Bello Kumo.
Arewa zumunta ta mutu sai nishaɗi sai sharholiya sai alfahari da yawan kwafe.
Farko ga bayanan Dr. Kabiru Ɗanladi Lawanti da ya ɗauko bayanai kan zaman tare, tarihi da siyasar Arewa.
Wato akwai fata game da Arewa, ba za mu ce gaba ɗaya babu fata ba, saboda a Arewa nan muna da al'umma, muna da arziki. Akwai abubuwan da muka rasa waɗanda yake su suka jawo muka samu wannan koma baya da muke gani a yau. Babban abin da ya ja mana koma baya shine taɓarɓarewan iyali. Iyali ya taɓarɓare, tarbiyya ta taɓarɓare. Ban abin da ya jawo wannan kuma shine iyaye sun yi sakaci da abin da Allah ya ɗora musu. Wannan shine babban abin da ya fara ja mana matsaloli a Arewa. Abu na biyu shine mun watsar da harkan ilimi. Ina iya tunawa a shekarun 1980 akwai jihohi da suka yi hoɓɓasa kamar jihar Bauchi da jihar Kano da jihar Katsina. Wannan abubuwan da suka yi a cikin 'yan shekaru kaɗan ya jawo a lokacin nan, a cikin shekarun 1990 da farkon shekaru ta 2000, an samu ainihin injiniyoyi da likitoci da lauyoyi waɗanda a yanzu su ne suke riƙe da wurare musamman masu muhimmanci na ilimi ɗin da kotuna da kuma asibitocinmu. Saboda haka in ka duba wannan, ashe wani abu ne wanda ba mu yi ba shi ya jawo wannan arewan namun ta taɓarɓare. Kuma abin da ya ƙara ɓata al'amura shine wannan tsari na siyasa da muka samu kanmu a ciki. Shi siyasa na demokuraɗiyya gaba ɗayan shi ginshikin shi ilimi ne, ruwan bayin shi ilimi ne, sannan abin da zai yi sustaining nashi, zai riƙe shi, ilimi ne. To wannan abun shi muka rasa, shi yasa da 'yan siyasan mu da mu ɗin gaba ɗaya ya zamanto ba mu iya to zama mu duba menene zai kawo Arewa ɗin ci gaba, sai dai kawai menene mu za mu samu. Wannan shine abin da ya kawo taɓarɓarewan Arewa. Saboda haka in dai har mun gano cewa wannan shine matsalan, to kenan kaga akwai hope, za mu iya mu dawo mu duba waɗannan abubuwa, mu ga yadda za mu gyara waɗannan matsaloli. Abu na farko da za mu yi shine mu ga tsarin ilimin mu ya yake, menene ya kamata mu yi a tsarin ilimin mu wanda zai dawo da ilimi, martaban ilimi a jihohinmu na Arewa. Wannan ba aiki ne na gwamna ɗaya ba, aiki ne na kusan dukkan gwamnoni 19 na arewacin Najeriya. Akwai abubuwa da aka yi a shekara ta 2013 wanda ina cikin wannan tsari da aka yi din. Arewa House ta Jami'ar Ahmadu Bello ta ɗauki nauyi, wasu masana daga arewa nan suka haɗu a Kaduna, aka fito da road map. Ban san yadda zan sa road map ba. Wata ainihin wato kaman taswira wadda za ta kawo, ta zo ta yi addressing, wato ta duba waɗannan matsaloli na Arewa, sannan a duba da gwamnoninmu da masananmu a ga yadda za a yi a warware waɗannan matsaloli ɗin a cikin waɗansu shekaru da muka ɗauka wa kanmu. A ciki akwai waɗanda lokacin suna neman takarar gwamna, akwai wanda lokacin suna neman takarar 'yan majalisa, akwai wanda suna neman takarar sanar, akwai kuma wanda ma suna neman takarar shugaban ƙasa ne. Amma abun mamaki, da aka zo bayan shekara ta 2015, gwamnoni kaɗan ne suka ɗauki wannan taswira ɗin suka fara aiki da ita. In za mu koma wannan taswira ɗin, mu duba yadda za mu magance matsaloli na ilimi, mu duba yadda za mu magance matsaloli na rashin tarbiyya, sannan mu duba yadda za mu magance matsaloli na rashin aikin yi. In muka yi wannan, to Arewa tana da hope.
Mun gode, Dokta.
Arewa zumunta ta mutu sai nishaɗi sai sharholiya sai alfahari da yawan kwafe.
Shi ko Usman Bello Kumo ya shiga babin tarihi ne don fito da wannan mafita ta farfado da kyakkyawar fata ga yankin na Arewa.
Za a iya samun gyara don na Allah ba sa karewa, amma akwai buƙatar da gwamnoni da sarakuna da malaman addinai da ƙungiyoyin matasa da ƙungiyoyin mata da masu hannu da shuni, masu arziki da 'yan kasuwa da makamantan duk wanda ya dace, ya kamata a kai hankali nesa. Ya kamata a yadda cewa zamani ya zo cewa duk abin da za ka yi ya zama na kayi lissafi. Mu zauna mu duba kanmu, mu duba baya, mu duba yau, sai mu yi amfani da shi mu fassara gobe. Duk lokacin da za a yi kowane al'amari, mutane su daina yin shan kai, mu nitsu, mu duba, mu tausaya wa na baya da suke tasowa, 'ya'yanmu. Mu ai ƙarfin mu ƙaryan mu ya ƙare.
Amma wannan arewar ba a mata adalci ba, ba kuma aina tsammani in ba a canza takun ba, ba a da niyan mata adalci. Saboda haka ina da kyakkyawan zato cewa har yau akwai mutanen kirki a mu, akwai mutanen kirki a malaman addinanmu, akwai mutanen kirki a 'yan siyasanmu, akwai mutanen kirki a jami'an tsaronmu. Saboda haka akwai bukatan samu wani sabon tunani na menene matsayin arewa a kason da za a sake na shugabancin ƙasar nan.
Wato dai ma'ana har yanzu abubuwa ba su dusashe gaba ɗaya ba, akwai sauran fata da kuke hangowa ga wannan yankin.
Sosai kuwa, ƙasashe da yawa sun shiga cikin wannan turbulence kuma sun fita ai. Amma dai abin da yake muhimmi shine a ɗabbaka adalci. Adalci daga shugabanni da kuma adalci akan mabiya. Sannan adalci da abi al'amura kamar yadda addini ya shimfiɗa ko kuma zamantakewa ya shimfiɗa. A daina kyaman juna, sannan a rage yawan abin da zai creating suspicion a tsakanin waɗanda suke zamantakewansu. In an samu irin waɗannan, ina ganin kamar insha Allahu za a samu mafita.
Wato ana cewa yawanci 'yan siyasa na yankin da 'yan boko su ne ba su da kishi, shi yasa yankin yadda ake ta maganar Sardauna Sardauna har yanzu bai ci gaba, sai dai a riƙa kawo tarihin waɗanda suka shuɗe kawai.
Wala wannan duk ba gaskiya ba ne. In ka duba zanen zamani yanzu, mutum nawa ne suka gama makaranta ba su da aiki? A lokacin Sardauna mutum nawa ne suka gama aiki makaranta ba su da aiki? Ba za ka yi comparing ɗin da wancan lokacin ba. Wancan lokacin nemo ka za a yi amma alfarma a baka aikin, a baka kuɗi, a baka mota, a baka gida, a baka scholarship ka tafi kai karatu a waje. Wannan karo yanzu in ma ka gama karatu, ɗan ka ya gama karatu, ina za ka kai shi? Yanzu kana gani pupils enrollment ɗinmu ya daidai ne da wancan lokacin? Saboda haka su Sardauna sun yi ƙoƙarin su, Allah gafarta musu. Magabatan mu sun yi ƙoƙarin su, Allah gafarta musu. Wanda ya fi kowa taimakawa arewa ai kusan Mahmud Gumi ne. Mahmud Gumi abin da yasa saboda shi ne ya kawo wayewan kai na bincike na addini, wadda shi addini shi ya tsarkake tsofin al'adun da ba su yi kama da hankali ba, sai kaga aka samu ma wannan zamanancin. To ina ganin aka ci gaba da bincike da abin da ya shafi addini, zamantakewa, ina ganin kamar za a samu maslaha. Amma shawara ta ga gwamnonin arewa, in za su iya su da teacher education, domin baya da za ka ɗabbaka ka reni yaro idan kai ba ka da horo na malanta.
Wato ma'ana waɗannan makarantu na teachers colleges ɗin da ake kira su ATC TC kake magana?
Su nake magana. In dai kana so ka samu al'umma tsarkakakkiya, to wanda zai koyarwa yaranka ya kamata shi kuma yana da training na koyarwa. Amma bai da mutum ya je secondary school, ya je NCE, ya je university ko ya polytechnic, kuma ya zo ya koyar. Malami malami ne, profession ne malanta. Akwai waɗanda a duniyarsu ba abin da suke buƙata man da su yi impacting knowledge. Idan ka samu wannan, da za su yadda su dawo teacher education. In suka dawo da teacher education, sannan su dawo da technical courses. Ka gama da mutum in yi karatu zai yi aikin hannu wanda zai rayu ya dogara da kansa. Amma yanzu to kowa ya yi digiri, ka yi sociology, ka yi history, ka yi karatu ga literature, ka karanta waye, kuma kana so ka aiki a CBN ko a NNPC, kai kai kadai.
Wato mu kuma kan maganar malantar nan, menene ke bambanta in haka ne waɗanda suka samu karatu a teachers college da waɗanda kuma suka je suka yi secondary suka tafi suka yi NCE?
Kowane layinsa daban. Da kan ma idan ka zo ka teachers college, sai an ga girman ka, tsayin ka ne zai sa a kai ka teachers college, dan ƙarami a kai secondary school. Ai akwai hikima. Amma su wanda suka kawo bokon da muka koya haka kawai muka je muka ɗauki abun a rufe, ai curriculum ɗinmu ne har gobe ba shi da amfani a gunmu ne.
Ba sauraro nan za mu dasa aya a shirin sai makon gobe in Allah ya kai mu za mu ɗaura. A madadin Muryar Amurka, ni Nasiru Adamu El Hikaya da na shirya kuma na gabatar da shirin ke cewa mu zama lafiya.
Wata al'umma ne za ta ho a cikin zarafofin duniya.
Wassalamu alaikum.
To kai sai fa ku himmatu don ku gyara ƙasar ku da gaskiya, kuma Allah shi ne zai cika.
To yanzu kuma ga kaɗan daga cikin ra'ayoyin da kuke aiko mana ta hanyar imel.
Saƙonmu na farko ya fito daga Shehu Adamu Rijau. Ya ce a yayin da muka tsinci kanmu a rumfunan zaɓe a ranar Asabar domin zaɓen gwamnoni da 'yan majalisun dokokin jihohi, to mu sani cewa makomarmu na shekaru 4 masu zuwa za mu zaɓa. Don haka mu yi amfani da yatsunmu wajen zaɓen nagartattun shugabanni ba gurɓatattu ba.
Sakon Aisha matar Usaini Dangwata Karasuwa daga jihar Yobe ta ce ku bani dama domin mu jajanta wa 'yan kasuwar Singa da ke jihar Kano wanda ibtila'in gobara ya haɗu da su, inda suka yi asarar dukiyoyi. Da fatan Allah ya kara afkuwa haka nan gaba, amin. Daga ƙarshe ina kira ga gwamnatin Najeriya da mata jihar Kano da su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen lalubo hanyoyin tallafa musu da abin da ya samu don rage raɗaɗin asara da suka yi. Shi kuma wannan saƙo ya fito daga hannun Sani Gulle Kampala Malam Madori a jihar Jigawa. Ya ce hakika mun yaba da wannan umarnin da babban bankin ƙasarmu Najeriya CBN ya bayar domin ci gaba da amfani da tsofaffin takardun kuɗi na naira, saboda haka muna fatan za a ci gaba da rarraba su zuwa bankuna domin al'umma su fara hada-hadar su ta yau da kullum. Sako daga Aishatu matar Malamu Kurra garin Sarkin Noma da Maimuna matar Aliko Auta Kafinta suka ce muna kira ga al'ummar Najeriya da su mai da hankali gurin zaɓen shugaba na gari, ganin yadda malam talaka ke shan bakar wuya ta hanyar gasa masa aya a hannu. Sakonmu na ƙarshe ya fito daga Rilwanu Ibrahim London Wuba daga jihar Adamawa. Ya ce umarnin da babban bankin Najeriya ya sake bayarwa na karɓar tsofaffin kuɗi hakan ya yi daidai domin babu kuɗaɗe a hannun jama'a. Kuma muna kira ga babban bankin da ya ƙara yawan kuɗaɗen da ake fitarwa a rana a na'urar cire kuɗi. To mun gode masu sauraron mu, ku ci gaba da aiko mana da saƙonninku.
Ta yanzu kuma ga Aisha da labaran duniya a taƙaice.
To Mahmud, a taƙaice, da akwai yiwuwar cewa batun samarwa Ukraine ƙarin makamai ya kasance kan gaba cikin abubuwan da za a tattauna yayin da hafsoshin tsaron Amurka suke shirin ganawa da hafsoshin tsaron kimanin ƙasashe 50 a yau Laraba, inda za a tattauna makaman da Ukraine take buƙata don kare kanta daga mamayar Rasha. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ne zai jagoranci ganawar da za a yi ta yanar gizo daga Pentagon bayan da ƙungiyar tsaron dakarun Ukraine suka haɗu a filin jirgin saman Ramstein a Jamus. Wata tawagar 'yan Myanmar za ta kai ziyara sansanin 'yan gudun hijirar Rohingya a Bangladesh cikin wannan makon domin tantance wasu 'yan ɗaruruwan mutanen da ake duba yiwuwar komawarsu ƙasarsu ta asali ƙarƙashin wani shirin mai da mutane matsugunansu a matakin gwaji. Ko da yake jami'an Bangladesh sun ce har yanzu ba tabbatar da lokacin da za su tafi ba. Ministan kuɗin Burtaniya ya bayyana kasafin kuɗin ma'aikata, wato ya bayyana kasafin kuɗin ma'aikatarsa a yau Laraba yayin da ma'aikata a wasu ɓangare suka shiga yajin aiki don jan hankali akan bambance-bambancen albashinsu da kuma hauhawan farashi. Jeremy Hunt yana shirin bayyana a gaban majalisa domin bayyana yadda zai bunƙasa tattalin arzikin Birtaniya. Wata mahaukaciyar guguwa mai ƙarfi Cyclone Freddy tana ci gaba da yin barna a Afirka ta Kudu, inda ta yi sanadiyar hallaka akalla mutane 56 a Malawi da Mozambique tunda ta afka yankin karo na biyu ranar Asabar da ta gabata. 'Yan sandan garin sun ce mutane 51 a Malawi da kuma wasu 36 a Chilobwe, cibiyar kasuwancin Blantyre da ke tsakiyar ƙasar ne suka mutu, yayin da wasu da dama kuma suka bata ko kuma suka yi rauni. Hukumomi a Malawi sun ba da rahoton cewa mutane biyar ne suka mutu a ƙasar tun ranar Asabar. Wata kotun soja a Somalia ta ba da umarnin a aiwatar da hukuncin kisa kan wasu 'yan ƙungiyar ta da kayar baya ta Al-Shabaab, waɗanda ta ce sun yi shigar burtu a matsayin likita da soja domin samu damar kai hare-haren bam da harbe-harbe.
To masu sauraro, baki da abin da ya sauka kenan a shirin namu na wannan lokaci, sai kuma an jima da misalin ƙarfe 9:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 8:30 kenan agogon Ghana, za mu sake dawo da wani sabon shiri idan Allah ya yarda. Kafin nan bar mu mika saƙon ta'aziyya ga iyalai da abokan tsohon kocin tawagar 'yan wasan Najeriya ta mata, wato Super Falcons, Samaila Mabo, wanda Allah ya rasuwa a ranar Litinin da ta gabata a garin Jos da ke jihar Plateau, da fatan Allah ya masa rahama, amin.
Yanzu kan a madadin Aisha Mu'azu da Julie Lazarus Gresham da ta haɗa mana wannan shirin, ni Mahmud Lalo ne ke cewa mutara a shirinmu na dare idan Allah ya mu. Sai dai kada ku nisa, ga shirin Yau da Gobe.